للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 6 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1443 bayan jira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya. Idan ba manta ba, ƙarshen karatun da muka tsaya, mun tsaya ƙarshen sura, Surat Yasin. Yau za mu tashi farkon sura ta 37, Suratu Safati. Wannan sura sura ce kamar yadda malamai suke faɗa, sunanta kenan. Kamar yadda al'adar surori mafiya yawanci za ga sunayensu yana ana ciro shi ne daga cikin sura ko farko ko kuma a cikin wani abu ya faru. Mafiya yawan malamai sunan da suke bata kenan, amma akwai waɗanda suke cewa sunanta Suratul Yaqin, kamar yadda za mu zo nan gaba a cikin za mu ji fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim fa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Za mu zo mu ji meye ma'anar yaqin. Akwai malaman da suke faɗar cewa ana kiranta da wannan sunan kamar yadda ake kiranta da Suratul Saffat. Sannan kuma sura ce Makkiya, babu wani saɓani cewa sura yan Makka ce gaba ɗayanta. Sannan abu na uku shine ita ce jerin saukar sura ta 56, wanda ta sauka bayan Suratul An'am kafin Suratul Luqman. Ita wannan sura ta Suratul Saffat tana da ayoyi 182 a gurin jumhur, mafiya yawan malamai sun tafi akan wannan. Sannan malaman Basra sun ce ayoyinta 181. Sannan babban jigonta babba shine tsarkake Allah maɗaukakin sarki daga ƙarairayin da mushrikai suke yi wa Allah. Shine babban jigon surar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Bayan bismillah, Allah madaukakin sarki ya ce wasafati saffa. Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke yin sahu-sahu. Allah madaukakin sarki ya ce wa inna lanahnu safun, kamar yadda su mala'ikun da kan suke faɗa cewa Allah yana rantsuwa da mala'ikun da suke yin sahu-sahu a cikin sama. Fazzajira ta zajira, sannan yana rantsuwa da mala'ikun da suke koro girgije. Fattaliya ta zikira, sannan yana rantsuwa da mala'ikun da wato suke karanto wahayin da Allah ya turo su su gaya wa annabawa. Inna ilahakum lawahid, lalle Ubangijinku wanda ya cancanta a bautawa guda ɗaya ne tilo. Rabbus samawati shine, kamar ka tambaya waye, can an gaya ma uluhiyya, sai aka tabbatar ma da rububiyya, sai yanzu shine rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi da kuma kasai, wa ma bainahuma da duk halittar da ke tsakaninsu. Sai ce wa rabbul mashariq, sannan shine kuma ubangijin wato mahudan rana. Can shine mahudan rana, mashriq mahudan rana, shine ubangijin masaukan gaba ɗaya inda rana take hudowa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wasafati safa, ya ce mala'iku ake ne, wazajira ta zajira, wataliyati zikira, gaba ɗaya mala'iku ake ne. Abdullahi da Abbas, Allah ya kara masa yadda, da ɗalibinsa Sa'id bin Jubair da Mujahid da Qatada, su ma wannan shine ra'ayinsu. Domin Imam Qatada yana cewa al mala'ikatu sufufun fis sama, su mala'iku da kake gani sahu sahu ne a sama. Haka Imam Muslim ya rawaito daga Huzaifa.
Yana cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce fuddilna ala nasi bi thalathin, an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. Na farko, ju'ilat sufufana ka sufufil mala'ika. An shine to wato fifiko na farko, wanda kaga ana yin sahu a sallah haka mala'iku suke a saman. To sai ya ce kuma na biyu, wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan, an sanya mana ƙasa ta zama masallaci ko ina, wanda sauran waɗanda suke ba mu ba, da haka bai da muka faɗa a baya, akwai waɗanda idan mutum ya tafiya Lagos yana Kano, in lokacin azahar yayi sai ya dawo Kano zai sallah azahar sannan ya koma, illa asar ta ya kuma dawowa, haka ai ba zai yi ba, akwai mashakka sosai. Amma al'umma Annabi alaihi salatu wasalam an cire mata wannan wato damuwar. Sannan na uku sai ya ci gaba da cewa wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idza lam najid al-ma'a, an sanya mana ƙasar ta zamto mai tsarki ba mu samu ruwa ba. Wannan falalar shi ba kowace al'umma ta shafa ba. To wannan abubuwa guda uku Allah ya keɓance mu ne. Wannan hadisin bayan Imam Muslim, Abu Dawud da Nasa'i duk sun rawace shi da Ibn Majah. Akwai ruwaya Jabir bin Samura, Allah ya kara masa yadda, inda yake cewa ala tasufuna kama tasuful mala'ika inda rabbihim. Shin annabi yake cewa ba za ku riƙa yin sahu kamar yadda mala'iku suke yin sahu a gaban ubangijinsu ba? Kullu sai muka ce wa kaifa tasiful mala'ika inda rabbihim, to yaya mala'iku suke yin sahu a wajen ubangijinsu? Kala sai annabi ya ce yutimmuna sufufa almutaqaddima, suna fara cika sahun farko, sannan wa yatarasuna fi saf, suna hada jikinsu a sahu. Bisa aka ji imamai suna cewa sahu wa atadilu tarasu, ka ku haɗa jiki kenan, kada a ware kowa ya ware. Kuma ga hadisi nan mun biya a cikin wato Bukhari ya kawo, sannan Umdatul Ahkam shi ma ya kawo hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ko dai ku riƙa haɗa sahunku, Ibnu Hajar nake so in ce, ko kuma Allah madaukakin sarki ya saba tsakanin zukatan sai ya zanto kuna sahu da mutum amma ba ka san sa. To saboda haka sahu haɗa sahu wato wata sunna ce babba da Annabi alaihi salatu wasalam ya umarce mu da ita. Sannan so ake sahun ya zanto daga na farko sai mai bin sa. Sai kawai tambaya bayan sahun farko ko kuma idan liman ya zo ina ta ina ake fara sahu, shine tambaya. Tsakiya. To idan sahun farko ya cika gaba ɗaya bayan ko kafin ya cika, idan an fara ta tsakiya yanzu ina tsaye ga su Mala Aliyu su Mala Isa duk sun tsaya su uku suna tsaye, idan ka shigo kai yanzu ina za ka? Dama. To idan ya cika fa ta ina za a faro? Ta dama har yau? Na'am. Idan sahu na farko ya cika, na baya ta ina zai fara? Ta dama, ta tsakiyar liman. Ko kun yi saɓani, dama haka ake, za ga kowa ya shigo sai kowa ya kama inda ya ga dama. Wasu ce dama, wanda ya gina watakila akan cewa tsakiya saboda yana ganin asali tsakiyar za a fara. Wanda ya gina a dama ba da me dogara? A damaita ko? A damaita. Sannan akwai hadisi wanda na manta mai ingancinsa da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Allah yana yin salati ga wanda suke damar liman. To amma yanzu idan liman ya samu matsala, wa zai janyo? Ba na tsakiya ba? To idan duk suna can ya za a cike nan? Idan duk suna can gaba ɗaya ba a zo an cika hannun ba, mutum biyar ne shida a can ba su kawo tsakiya ba sai ya janyo na tsakiya, kuma nan gaba zai zo cika, ya za a cike? Sai abin matso ko? To shi sa malamai suke cewa fahimtar karatu shine idan mutum ya shigo cikin masallaci bayan ya ga wannan sahun ya cika, kamar yadda kuka faɗa a sahun farko haka ake yi. Ta tsakiya idan ka zo kuma dama shine yafi. Na baya kuma idan ka shigo inda kaga sun fi yawa don maslaha ka jona daga nan kawai. Malamai suka ce wannan shine fiqihu. Domin zuwa yanzu kai kaɗai ka ware wataƙila a gaba sallah a haka, gwaran an idar ka ce jama'a ta nan ake fara sahu, ya fi sauƙi.
Ko irin wayannan abubuwan suna da wahalar sha'ani. Abinda na mantawa ban faɗa ba a farkon surar, akwai ruwaya Imam Nasa'i daga Abdullahi dan Umar da yake cewa Annabi ya kasance kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna bit takhfifi wa ya ummuna bisafati. Annabi ya kasance yana umartar mu a sallah mu riƙa sauƙaƙawa, amma zai mana sallah kuma wa zai koya mana sauƙaƙawa? Annabi ko? To in ya zo yi mana sallah kuma sai ya karanta mana suratul Saffat aya 100 da nawa? Wallahi jiwa za ka ga ba kowa a bayan kai. Aya 182 kowace yanzu ka ɗauka za ka yi aya 90 idan aya sallar magariba ce ko isha ko ma wata sallah ce. Aya a ɗauka ma wanda ake ji sallar magrib raka a farko kai aya 100 ma misali, da ana so ta farko ta ɗan fita biyu sai aya 100, sauran kai 82 ko da ɗaya. Za ka jiyo ka gaba kowa, kai kaɗai kake sallah. To duk da cewa wannan abin da yake nusarwa, ana Annabi alaihi salatu wasalam yana la'akari da suwaye mamunsa, yana yin la'akari. Kuma kaga mun taɓa faɗa a farkon suratul A'raf cewa Sheikh Uthaymeen shi ma in ya zo sallah ai yana jin suratul A'raf gaba ɗaya a sallar magariba, amma zai ce jama'a gobe suratul A'raf zan biya, in baka yi niyyar zuwa ba ka tafi wani gurin. Haka yake ce jama'a gobe suratul A'raf zami a sallar magariba, sai ya faɗa. To shi sa malamai suke cewa fiqhul imama, wato kullun irin fahimtar wayan abubuwan shine karatu, ba karatu zalla ba. Shi sa wato ba za mu gushe ba muna jin ciwon rasuwar kakanmu, saboda irin wannan abubuwan yake koya a duk malaman da suka zauna a gabansa, cewa ba iya karatu ba, wato fiqhun yadda za ka mu'amalanci karatun. Kamar yadda Imam Malik ya tura, kamar yadda Aliya ta tura ɗanta Imam Malik zuwa gurin Rabi'a cewa ya je koyo ladabin zama da karatu. Shi ya fi wahala kuma a yanzu. Shi sa ba za mu gushe ba abin yana mana ciwo, domin mu ba za mu ce malami ba, kamar yadda zan faɗa nan gaba, mu kakanmu ne. To wannan shine abin da ake so, kuma shi ake kira fiqhu. Idan ka zo ka itibari da suwaye mamunka, akwai dattijan da yana so lalle shi sai ya yi jam'i, ba kuma zai iya tsaya ba, to saboda shi sai ka sauƙaƙa, shikenan kawai. To Allah maɗauka, kun ga wannan fasara farko an ce mala'iku, ta biyu wasafati safa, sai aka ce da waɗannan mutanen da suke sahu da su Allah ya rantse. Mutane ba ma mala'iku ba. Fazajira ki zajira, da mutanen da suke umarni da kyakkyawa sai hani da mummuna, su ne na biyu. Fattaliya ki zikira, da mutanen da suke karanta alqur'ani. Wannan shine fasara ta biyu, duk da ta farko ta fi zama rajiha, amma akwai wannan fasara. In kana duba tafasir za ga an kawo wannan magana. Sai Allah ya ce inna ilahakum, lallai Ubangijinku wanda ya cancanta a bauta wa lawahidun, tilo ne guda ɗaya. Sai ya ce rabbul samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da duk abin da yake tsakanin su, rububiyya ake tabbatarwa. Wa rabbul mashariq, kuma shine ubangijin masaukai, domin akwai masaukan rana guda 360. To saboda haka wannan masaukan mahudar ta kai guda 360, to Allah yana rantsuwa da su. Allah yana da damar ya rantse da duk abin da ya ga dama. Kai ne baka da ikon rantsuwa da komai sai da Allah ko da sifarsa. Man kana halifan billahi falyahlif, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya gum da shi. Wannan shine ka'ida. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Abu ɗaya da na manta ban ɗora wa dangane da wannan ayar cewa rabbul mashariqi wa rabbul mashariq, Tana zuwa ne da salo guda uku a cikin Alkur'ani. Ko dai Allah ya magana akan mahudar rana da mafaɗarta guda ɗaiɗai, ko ya faɗi biyu, ko ya faɗi jam'i. To duk malamai sun ba da amsa akan wannan. Rabbul mashriqi wa rabbul maghribi la ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Kaga wannan ana magana akan mahudar rana da mafaɗarta, baka da iskali a nan. To amma idan inda ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To shine aka ce kowace shekara wato yanayin mahudar rana da mafaɗarta lokacin sanyi da zafi daban-daban ne. Saboda haka mahudarta a lokacin sanyi ɗaya ne, lokacin zafi ɗaya, kaga ya zama biyu. To haka mafaɗarta ma haka, shine rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Sannan kuma rabbul mashariqi da aka yi magana, shi kuma jam'in wannan mafaɗar guda 360 da mahudar da ake magana shine kawai bambancin su. Kamar yadda ka koma tafasir ɗin malamai za a ga sun kawo wannan. To sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana inna zayyana sama a duniya. Hakika mun ƙawata wannan saman ta duniya da ake cewa wato bizina, wannan ta kusa kenan wadda kake iya gani, ita ce sama a duniya. Bizina da kawa alkawakib da taurari, bizinatinil kawakib. Akwai kira da ta zo bizinatil kawakib. To Allah ya ce mun ƙawata sama bizinatil kawakib, wato da kawa wadda take ta taurari. Nan rabaran zan bayar shi ma da littafin ɗaya daga cikin iyayenmu da Allah ya masa rasuwa, Alai Bashir Tofa, Allah ya masa rahama, shine a koma cikin littafin sa kimiyyar sararin samaniya, ka je kasan kawai Milky Way galaxy a ƙarshe, babun ƙarshe, ka karanta ka ji yadda imanin ka zai ƙaru. Ka karanta ka ji yadda imanin ka zai ƙaru, yadda yake bayani akan wannan Milky Way galaxy din. A nan za a ƙara sallama wa Ubangiji. Shi sa wanda ya yi sciences bai ba Allah ba ko to ɗan wuta ne na can ƙasa. Ina gaya ma, saboda wayannan ilimin gaba ɗaya ƙara girman Allah suke ƙara fito da shi, girman Allah suke ƙara bayani Allah. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa kaga kamar yadda Katada ya faɗa, shi tauraro da kake gani Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne don abubuwa guda uku. Na farko, don Allah madaukakin sarki ya ƙawata sama da shi, wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Saboda haka kaga abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa na farko don ƙawa, Allah ya ƙawata sama da taurari. In kana so ka gane kyan tauraro, ka je ƙauye ba wuta ka gani. Idan kana hango nesa gani za ka yi kamar ka ɗebe su yadda suke. Ɗaya kenan. Sannan na biyu shine Allah maɗaukakin sarki ya halicci tauraro don ya riƙa jifan shaidanu. Waja'alna rujuman lishayatin shine na biyu. Na uku kuma shine dan a gane hanya da an bata, yadda magabata suke da sun bata ba a da wannan Google Map da mutum zai duba, ba su da shi, kawai tauraro shine Google Map ɗinsu. Wabin najmi hum yahtadun, da tauraro suke gane cewa fa hanyar nan da muka saka nan ce. An fahimta da kyau ko? Saboda haka wannan shine yau an dare ne dan yau. To saboda haka wannan shine amfanin aikin tauraro. To shine Allah madaukakin sarki ya ce mana inna zayyana sama'a duniya, hakika mun kawatar da wannan saman ta duniya bi zinatil kawakib ko bi zinatil kawakib, da kawa wadda take ta taurari. Shine kamar da yadda na faɗa a suratul mulk, wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Sannan kuma sai aya cikin suratul Hijr, wa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin, sai ce wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, sai ce illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. To shine ayar ta gaba, wannan ta goyi bayan ta wa hifzan. Sannan kuma Allah ya sa tauraro ne zama kariya. Wannan ayar da muka biya ta suratul Hijri ita za ta fassara ma ai wa hafiznaha hifzan. An gane ko? Wa hafiznaha shine wa hifzan, mun tare sama min kulli shaytanin, daga kowane irin shaytan, maridin wanda yake kangararre. Domin shaytan Cikin mutane ko aljanu shine kangararre yake nufi. Aljani ba kowanne ne shedan ba, sai wanda ya kangare. Ai kaga a dabbobi ma da Allah annabi alaihi salatu wasallam ya tashi bayanin kare, sai ya ce alkalbul aswad shaytanu, ko bakin kare shine shedan, ba kowanne ba. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-jinni wal insi ko yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura. Kaga wannan shi aka kawo ba cewa kowanne annabi Allah madaukakin sarki ya sanya masa shedanin mutane da aljanu. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. Shi yasa ko azumi ne ya zo kangararin shedanin ake daurewa, ba mutanen kirki ba. To shine a nan wa hafizna wa hifzan min kulli shaytanin mari la yasma'una ila al-mala'i al-a'la. Allah ya ce ba za su taɓa jiyojin, ba sa jiyojin wannan tawagar da suke a can sama, su ne mala'iku. Domin abin da shaidanu suke yi hawa hawa ɗaya ne yake hawa kan ɗaya don su sato maganar mala'iku, kamar yadda ya tabbata malaman tafsiri suka kawo cewa yadda suke yi idan wato shaidanincinsu ya motsa, sai ɗaya ya riƙa hawa kan ɗaya ta kowane ɓangare, sai ta hawa don su jiyo maganar mala'iku. To da zarar Allah maɗaukacin sarki ya nufin rusa su, sai ya turo wannan taurara sai ya tarwatsa su. To aljani yana da sauri, shi sa Annabi Sulaiman ya gaya ma wani daga cikin aljanin ya ce zai kawo kafin kiftawa ido, kafin kiftawa ido zai je Indiya China ya dawo. To sai a turo masa. To wannan saurin da yake da shi da ya saci maganar mala'iku sai ya saka wa nabiyinsa, sai su ta fasa. To an turo wannan tauraron, Allah ya ga dama maganar za ta wuce, already shi wanda aka tarwatsa ya saka wa na ƙasa. To shine shi kuma zai ɗau wannan guda ɗaya sai zai sa a kunnen boka. Shi kuma kafin ya kawo kunnen boka sai ya cakuɗa ta da ƙarya 100, haka annabi ya ce. Shi ne yake da askanar diyar. Akwai aljanin da su a gidanka zaman da suke kawai suna zaune ne, ba za su cutar da kai ba. Su aikinsu kawai ɗarku suke yi, spy ne. Sirrin gidanka suke ɗauka su kai wa boka in kana zuwa gidan boka. In kuma baka zuwa kana addu'a, da ka zo fita ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla, shikenan. Amma idan baka yi, kana zuwa fita ka ki ɗaukar ɗanka, baka ɗauka, kin ki ɗaukar ɗanki, sai kawai su hau wando, sai su hau baya. Ka goyo shi tunda ka ki wani baya ɗaukar kaninsa, wani baya ɗaukar ɗansa, to ka goyo aljani kana ta yawo da shi duk inda za ka. To shi wannan mutum yana zuwa gurin boka, shi zai ba da information ɗinka. Domin inda shaidana ya jiri min bin adam ko majrad dam, yana yawo a jikin jinin mutum. Hatta abin da min sharril waswasil khannas, abin da zuciyarka ke riyawa ya sani. To shi zai gaya wa boka cewa tanan ne, sai ce wannan zai zo akan matsala kaza, sai kaga ya rikita mata da sauran maza masu zuwa gurin boka cewa ya aka yi sani, domin hakkin din da kika shafa kai abin da zuciyarki take riyawa sai ya faɗa. To a nan matsala ta shi sa annabi ya ce wanda ya je sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. In ya gaskata shi kuwa ya kafirce abin da annabi ya zo da shi gaba ɗaya. Saboda haka wanda zai da'awar sanin gaibu, wani abu da yake da kamar yadda Muhammad bin Abdullah ya faɗa a littafinsa Kitabut Tauhid, na gaba ko baya, ya shiga ilimin Allah madaukakin sarki, shi ake kira boka. Wanda ba ilimi zai ce insha Allah wannan wai za focus ba irinsa muke bayani ba, EDD na mata ba irinsa ba. Wani ya zo ya kalle ka ya ce kawai ai wanda da ka aura ita ta jawo ma bakar kafa, ita ta sa kake talauci. Wannan ya raina ko shakka babu. Kuma wannan abun kai da shi haka za ka mutu da hawan jini da ciwon zuciya, ba kai kuɗin ba kuma ka rabu da imaninka. To saboda haka wannan shine wannan tsarin suke bi, shine Allah yake la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna, sai a jefe su min kulli jani, ta kowane ɓangare. Shine min kulli jani, ai min kulli jihatin yaqsiduna sama'a minha, ta kowane ɓangare da suke dubata sama. Duhuran ai rajman, wato yadhuruna bihi wa yuzdaruna, jifan da za a riƙa tsoratar da su da shi, a hana su zuwa Ga saduwa ana korarsu, shine duhura. Allah yake wa lahum azabun wasib, sannan azaba wadda take da'imun mustamirun ta tabbata a gare su, wato azaba wadda take mai dawwama, mai ci gaba, shine wasib, ba wanda za a ce kwana 15 ba ko shekara 20, a'a. Wasibun yani da'imun mustamirun, dawwamammiya wanda za ta ci gaba, shine wa lahum azabun wasib. Sai Allah ya ce illa man khadifa al-khadfa, sai wanda ya dan fusgi wani abu daga cikin aljanna, shine bayanin da na yi yanzu, ya dan fusga kawai da yarda Allah, ai illa man ikhtadafa min ash-shayatin al-khadfa, wa hiya al-kalimatu yasma'uha min as-sama' fa yulqiha ila alladhi tahtahu, shine kalmar da zai jiyo daga sama ya sa wa na kasan sa shi ta fasir din ta haka zo kasa, alhali na saman su. Shi kuma shedan shi za ku ga tsarin bature ma haka yake, ba Yahudi in dai zai zo ya abu zai cin masa nan da shekara 100 ya yadda ya mutu yanzu. Shi za su ke cewa Yahuda ya aljanu. Sau tsarin shaidanu ne haka. Shaidani ya yadda in dai zai cimma abin da yake so shi ya mutu. To shi ne Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin su yadda suke wa yulqiya al-akhir ila alladhi tahtahu fa rubbama adrakahu Shihab qabla an yulqiha. Mala ya ce wani lokacin tauraron ya zo ya same shi wannan aman wutar da yake kafin ya saki magana, wani lokacin kuma bayan ya riga ya sake ta cikin kaddarawa Allah madaukakin sarki, ba wai dan ya kubucewa Allah ba. Allah yana sane yasa hakan ya kuɓuta dan ya jarrabo na ƙasa. In ba ya haka ba, ta yaya za a cika wuta? Yayi alƙawarin sai ya cika wuta, ta yaya za a cika ta? To shine illa man khadifa al-khadifa fa atba'ahu shihabun thaqib. Sun ce wa kanatin nujumu la tajri wa kanatin shayatin la turma. Abin da suke faɗa, Ibnu Jarir yana da ruwaya daga Abdullahi da Abbas yake cewa shedanu sun kasance suna zama a sama, duk abin da aka yi na wahayi suna ji asali kafin aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka ba a cillo musu taurari, ba a yi musu aman wuta. Da sun ji wahayi sai su sako da shi ƙasa, su zo su yi ƙare-ƙarensu, wato su je su ɓatar da wanda za su ɓatar. Ya ce falan ma ba aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka aiko Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ja'ala shaytan idza qa'ada maq'adahu ja'a shihabun falam yukhdi'uhu hatta yuhriqahu. Gurin nan da aljanu suke tsayawa kawai sai Allah ya riƙa turo musu da taurari masu aman wuta. Duk wanda ya zo ya tinkaro shi baya kuɓucewa sai ya kashe shi, sai ya kona shi. Fa shakau zalika ila Iblis. Aljanu sai suka kai kara gurin oga kwata kwata Iblis, suka ce ga ba abin da yake samu, kona su ake yi. Fakali sai ya ce ma huwa illa min amrin hadatha, tunda yana da ilimi sai ce lalle wani al'amari ya faru, duk yadda aka yi wani al'amari ya faru. Sai ya ce amma abin da nake so da ku shine ku zo. Sai ya tattara runduna masu yawa sai ya baza su a ban ƙasa, ya ce a je a duba a cikin duniya a ga me yake faruwa. Suna fara yawo kawai sai suka fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli baina jabalai nakhla. Suna zuwa cikin Maka sai suka ga Annabi yana sallah tsakanin wasu duwatsu. Ba su san aiko Annabi alaihi salatu wasalam ba. Imamu Wakiyu yake cewa ya adini badin nakla. Suna dawowa suka ce Iblis ga ba abin da ya faru. Sai ya ce hadha alladhi hadatha, wannan abin shi ya janyo ake kona zuwan wannan bawan Allah, domin za a riƙa bashi wahayi, yana wato sauko masa da wahayi, ba a so mu ji abin da za a gaya ba. Shine za mu zo Allah ya ara mana lokaci da Allah ya ce wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. In muka zo wannan gurin Allah ya ara mana lokaci za ku tuno wannan kalma wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum. Kaji wayannan mutane wai aljanu ne ke tunanin cewa wai ba sani ba wannan mutumin da aka aiko Allah yana nufin mutanen ban ƙasa ne da sharri ko shari'a yake nufatar su da ita. Su suke faɗa wannan. To shine illa man khadifa al khadifata fa atba'ahu, sai wanda ya dan fusgi abin da zai fusga, fa atba'ahu sai a biyo bayansa da shihabun da wani tauraro saqibu mai aman wuta. Shine a da za ga in aka ga wannan sai a ce wani babba ya mutu a gari, ba haka ba ne. Har yanzu wannan matsalar tana nan. Idan tauraro ya zo wannan Al'amarin suka fara yi, Allah ya harbe su da shi har yanzu. Sai Allah ya ce na.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Na.
بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce fastaftihim, tambaye su, ahum ashaddu khalqan, su suka fi girman halitta ko kuma su suka fi wahala wajen halitta? Duk da ba abin da yake wahalar da Ubangiji madaukakin sarki. Ka tambaye su amman khalaqana, ko abubuwan da muka halitta, waɗannan samman da aka yi bayanin su yanzu ba jimawa, tsakanin wato halittar mutane da halittar sammai da ƙasai, wanne ne ya fi girma? Allah ya ce inna khalaqnahum, kafa su manta su mun halitte su ne min dinin, daga tabo lazimin mai danko, wanda mutum ya haɗa irin wanda ake haɗa tukunya mai dankon gaske, da shi Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam. Balomi clay soil ko ita ce ta danko ko da ita ba loamy soil ba, ba sandi ba. Saboda haka wannan shine dinin lazim. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal, bari wannan maganar, ajibta, kai kana mamakin ya mutanen da Allah ya yi musu wannan bayanin, ya halitta abubuwa da yawa, domin ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakin aktharan nasi la ya'lamun. Halittar sammai da kasai ta fi tasu girma, amma mafiya yawan mutane ba san haka ba, mafiya yawan mutane. To bal ajibta, kai kana mamakin irin, ai za ka ga wani lokacin aka zo aka yi bayani aka sai kai riƙa mamaki, wai wani me yasa bai gane ba? Yanzu wani duk wannan abubuwa a fili amma bakar hanya yake bi, za ka riƙa mamaki. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. To shine bal ajibta wa yaskaru, bari wannan maganar, kana mamaki ne, wa yaskaruna, amma su ba a suke da izgili. Kaga shi saboda Annabi alaihi salatu wasallam yana da cikakken imani, mamaki yake yaya wanda Allah ya halitta ya ma irin wannan bayanin ya kibansa, amma wa yaskaruna, su fa izgili suke. Akwai kira'a da bal ajibtu, bari wannan maganar, ajibtu, ina mamaki. Shine malamai suka ce idan an jingina ta zuwa ga Allah, kar ka kwatanta da kanka, kamar yadda yake a kowace gaba aka kawo. Shine cewa mamakin da Allah ya faɗa ba ruwanka, ba irin na mutane ba ne. Cewa da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kawai ita zaka kawo. Wasu kuma malamai suka ce a kai ne biyawa ake so kai, duk lokacin da ka biya wannan kai mamaki, kai baka mamakin irin waɗannan mutanen daga ayoyin da muka biya zuwa nan, kuma ba kwa mamaki cewa duk wannan bayanin da aka yi amma suka kasa ganewa. To shine bal ajib wa yaskaruna, amma su bige da izgili. Wa idza zukiru, in ba musu wa'azi, la yadhkurun, ba sa ɗauka kwata kwata. Wa idza ra'aw ayatan, idan sun ga wata aya ma yastaskiruna, ba a suke. Iktarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Abin da suke faɗa kenan, cewa wannan ai sihiri ne mustamirun fa, wai mai ci gaba ma, haka suke faɗa. Ai dole kai mamaki. Watan nan ku kuka ce a kirawo shi, in ya tsage za ku musulunta, za ku yi kaza, aka kirawo shi kuma ya tsage, kun ce a wannan sihiri ne. Ai dole ai mamaki. To shine wa idza ra'u ayatan yastaskirun, in sun ga aya wata mu'jiza sai su ba o kalle shi, wai shi wai Allah ne ya aiko shi da Allah, kalle shi. Duk wannan ba suke yi. Wa qalu, sai ka ji suna cewa in hada, ai wannan ba komai ba ne illa sihrun mubin, face sihiri wanda yake a fili. Kamar yadda Allah ya gaya mana, sun ce in hada illa qaulul bashar sa uslihi saqar. Duk wannan kalmomin su suka yi cewa ai idza mitna, ka biya ko?
أإذا متنا قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Allah madaukakin sarki ya ce za su riƙa cewa ai idza mitna, yanzu shin idan muka mutu wa kunna turaban, muka koma turbaya, wa izaman, muka rididdige muka zama kasusuwa, a inna la mab'uthun, yanzu shin Allah zai tashe mu? Shine tambayar da suke. A inna la mab'uthun, idan muka rididdige muka zama kasusuwa sai Allah ya tashe mu? Tambaya suke yi. Awa aba'una al-awwalun, izgilin bai tsaya iya nan ba, har da iyayenmu na farko. Wannan tambayar suke, suna tambayar junansu, kun ji wai in muka mutu muka koma kasusuwa za a tashe mu? To shine suke tambaya, har da iyayenmu da kakanninmu. Kai kana ji ka ji izgili tsantsa, bayan mu har da iyayenmu da kakanninmu. Sai Allah ya ce kul, ce ne da su na'am, eh, har da su, wa antum dakhiruna, kuma kuna kaskantattu za ku zo da ku da su din. Sai Allah ya madaukakin sarki ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida, kuma ka gaya musu ba wani ɓata lokaci za a yi ba, busa ce guda ɗaya, tsawa ce guda ɗaya za a yi musu. Fa idza hum yanzurun, sai ka gansu gaba ɗaya yanzuruna, sun zuba ido, ko kuma ay yanzuruna bi ma'ana yantaziruna, suna jira me Allah zai musu kuma. Ba shi kenan ba, shine fa idza hum yanzurun. Wannan busar mun ce malamai sun yi saɓani, busa uku za a yi, wasu sun ce biyu. Idan masu biyu ce, wace ce kenan wannan? Fa inna ma hiya zajratun wahidatun fa idza hum yanzurun. Shine nace wace ce wannan idan biyu ce kenan, ta farko ko ta biyu? Ta biyu. Idan kuma masu cewa busa uku za a yi, wace ce wannan? Ta uku. Shine kawai kaga amsa ta mata. Fa idza hum yanzurun, domin ita ce ta ƙarshe. Sai Allah ya ce
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Ya hayya.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu, sai ka ji suna cewa ya wailana, ya kai can mu, hadha yawmuddin, wannan ita ce ranar sakamako, ay yawmul jaza, ita ce ranar sakamako. Shine ma da ya ce yukhbiru ta'ala an qilil kuffari yawmal qiyamah. Wannan Allah yana ba da labari dangane da maganganun da kafirai za su yi ranar alkiyama, annahum yarji'una ala anfusihim bil malama, za su fara zargin kawukansu a wannan lokacin kuma, wa ya'tarifuna, wato wa ya'tarifuna bi annahum kanu zalimin li anfusihim fi darid dunya, za su itirafi, su confessing cewa su azzalimai ne a wannan rayuwar ta duniya. Fa idza ayadu ahwala yawm al-qiyama nadim, da sun ga wahalhalun ranar alkiyama sai nadama ta kama su. Kullun nadami, duk nadama da kake ji sunan nadama, to a ranar nan za su yi ta. Haisu la tanfa'uhum ko la yanfa'uhum an-nadam, a wannan ranar kuma nadama ba za ta amfane su ba, za ta yi wani amfani ba. To shine Allah ya ce wa qalu, zaka suna cewa ya wailana, ya kai can mu, hadha yawmuddin, wato lallai wannan shine, wato ita ce ranar sakamako. Hadha yawmul fasli, ita ce ranar raba gaddama. Malamai suka ce wannan kalma kuma mala'iku ne za su gaya musu da muminai, sai su ce da su ai ba ma ranar sakamako ba, ranar raba gaddama ce. Hada yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadzibun, ita ce ranar raba gaddama, ranar rarrabewa da abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Allah yau zai ware tsakanin masu tauhidi da mushrikai, da tsakanin masu gaskiya da maƙaryata. Yau Allah zai ware. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ushurul ladina zalamu, a tattaro waɗanda suka yi zalunci gaba ɗaya, wa azwajahum, da suwa Ai ashbahahum, ba matansu ba, ire-irensu. Shine malai yake cewa ai Nu'man bin Bashir yake cewa yani bi azwajihim ashbahahum wa amsalahum, ire-iren su ƴan giya za su taso a group ɗin ƴan giya, ƴan ƙwaya, ƴan Benylin su ma a group ɗin ƴan Benylin, shine azwajahum. Kai mai da na baku misali kwanaki, mutum zai yi tafiya duk garin da ya je sai ga ya nemi irin mutane irinsa. To a kiyama ma eh haka za a yi. Kowa ya san syndicate ɗinsa, yana zuwa zai shiga cikinsu cewa wannan group ɗin nasu ne, a cikinsu zai zauna. Saboda haka da ka hango ɓangaren can gaba ɗayan su ƴan caca ne, wayannan ƴan riba ne wanda suka saba cin riba suka mai da ita ba komai. Sai kaga tutar su daban a ɓangaren su daban. To shine ushurul ladina zalamu, a tattaro waɗanda suka yi zalunci. Wani irin zalunci? Malamai suka yi bayani, zalunci kala biyu ne. Akwai babban zalunci a zulmun akbar, akwai kuma ƙarami. Babban shine da Allah ya ce wal kafiruna hum zalimun, shine wanda an shiga wuta ba a fita. Ƙaramin kuma shine wanda Allah ya ba mu labari a suratul nisa na cewa innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Wayannan ka ƙaramin zalunci ne wanda ba su hijira ba daga Makka zuwa Madina. Daga baya wasu sun yi, amma zalunta kansu suka yi, sai dai ƙarami ne ba wanda zai fitar da su daga musulunci ba, domin horon da aka yi musu ba su samu falalan muhajirun ba. Ko kuma ayat da muka wuce a baya, thumma awrasna alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati. Thumma awrasna alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi, shine wannan. Kaga ai mun yi bayanin cewa gaba ɗayan su yan aljanna ne. To me zaluncin nan da ake magana shine shi ma ƙaramin zalunci ake magana. To shine ushurul ladina zalamu. Amma yanzu ayar da manyan azzalimai take wanda suka kafirta wa azwajuhum da ire-iren su, shine ayyaji sahibul riba ma ashabir riba, yan riba za su zo da yan uwansu yan riba, wa sahibul zina ma ashabin zina, yan zina wanda suke yan zina ne za su zo da yan zina. Haka nan wa sahibul khamri ma ashabil khamri, mashaya giya su ma su tashi cikin mashaya giya. To shine wa azu wa ma kanu ya'buduna min dunillah, da abin da suka kasance suna bautawa koma bayan Allah. Kaga waslu kenan ko waslu, kana biya Qur'ani, in mutum yana karanta ma Qur'ani a sallah, in yana gane ma'ana, in kana bin sa kana gane. In kuma Allah ramma ne kawai aka yi ne kawai kana fahimta shi ma, inda yana gane ma'anar. Domin shi Qur'ani yana da darasi darasi. Wani lokacin za ku ga ko injiniya ya ɗauko karatun, za ku ga sai a ƙyale sai ya je wata gaba inda ko sallah kake ka tsaya nan ka ba mutum ɗan labari, wani episode ne da zai iya fahimtar saƙon, sai a tsaya iya nan. Shi sa malamai suke karahanta cewa idan mutum ya zo sallah yanzu ya zo ya ce ya yi fatiha sai ya ce sun manazar, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, amma bai kyauta ba. Domin sun manazar me aka yi? Ai ba wata ma'ana da ta bayar, me kace to? Sannan sai nazari, nazarin me? Da ka tashi raka'a ta biyu ka gama wannan dalil kace sun ma abasa wa basar, kawai kace Allahu akbar, dan Allah ne kace. Wanda yake son Qur'ani ya riƙa ƙara man nishadi, ya rena banka sallah, Allah ba zai kuma zuwa ba. Domin za ku go suna da wannan sallar, kawai sai mutum ya zo wai sun manazar bayan ya fatiha, sallar ka ta yi, amma kowa ya san ba bidiyo a ciki. An gane ku? Wai wanda yake wani da aka gaya mana wani taro da muka je, ake gaya wani limami kul wallahu raba ta ko uku yake ko bi, in ya ce kul wallahu a raka a farko, ta biyu zai ce Allahu samad. Allah kuwa. To kaga wannan shine Allah madaukakin sarki ya ce min dunillahi, waɗanda suke koma bayan Allah, koma bayan su, ku tattaro su gaba ɗaya ku zo da su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa haduhum, ku nuna musu, ku nuna musu ila siratil jahim, zuwa ga hanyar wutar jahannama, da su da abubuwan da suke bautawa duk gaba ɗayan su a tattara su a nuna musu hanyar wuta. Domin Allah cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi min hasabu jahannama antum laha waridun. Haka ya faɗa suratul anbiya. Da ku da ababen da kuke bautawa duk kiraren jahannama ne, ciki za a tura ku kawai. To.
To sai Allah ya ce waqifuhum. Kun ga yanzu an kora su ko an nuna musu hanya, sun ɗau hanyar jahannama. Sai Allah ya ce ku tsaye da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Innahum mas'ulun. Sai an tambaye su, tambaya za a yi musu. Bara ku ji tambaya. Sai Allah ya ce malakum la tanasaru, ai malakum la tatanasaru. Me yasa ba za ku taimaki junan ku ba yanzu, da mabiya da waɗanda aka ba? Allah yake gaya wa haka. Me yasa ba za ku taimaki junan ku ba? Sai Allah ya ce bal, bari wannan magana, humul yawma, su ma da mabiyan da waɗanda ake bi, mustaslimuna, kowa ya mika wuya, kowa ya saranda. Shine bal humul yawma mustaslimun, gaba ɗayan su sun mika wuya. Sai Allah ya ce
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Wannan ayoyin da injiniya ya buga za mu haƙura insha Allah, zai karanta kai, za mu haƙura sai sati mai zuwa. Domin tuntuna an gaya mun lokaci yayi. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya bai mana.
Malam, dangane da wajen rantsuwan nan da ana iya rantsuwa da Allah sannan da sifofinsa, to kamar yaya?
Na. Na rantse da Alƙur'ani, ba ana cewa Alƙur'ani ba, yawwa, maganarsa, ko na rantse da girman Allah. Ka gane yanzu? Yawwa, da wannan shi ne ba farin kwatsa nake nufi ba. Ba ita ba. Da ƙarshe, kamar yadda kowa ya sani, muna cikin wato jimami kala-kala. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jarrabawa ɗaya bayan ɗaya, kuma mun karɓe ta a yadda ya yi mana ita. A ƙarshen shekara mun sami rasuwar kakanmu, shi ma jigo a tafiyar karatun addini a wannan ƙasar, Dr. Aidi Ahmad, Dr. Ibrahim Dr. Ahmad. Da yawa wasu ba san shi ba, amma duk wanda yake gwagwarmayar harkar wato abubuwa na addini ya san waye Dr. Aidi Ahmad, domin mafiya yawancin malamanmu wato jigo ne a gurinsu, domin bawan Allah ne da asali medical doctor ne. Sannan kuma bayan yana medical doctor din na Allah ya sa ya zama mai kishin addini da ya fara mata malam Jafar, Allah ya masa rahama, har ya mutu uba yake kiransa saboda irin yadda yake mai hidima a harkar karantarwa da da'awa. Saboda haka da Aidi Ahmad shi ma Allah ya bar rasuwa a ƙarshen shekara. Sannan ba jimawa Allah maɗaukakin sarki ya ƙara karɓar ɗaya daga cikin jigogi kuma iyayenmu, shine Alhaji Bashir Usman Tofa, wanda ina yawan maganarsa a nan saboda ni Allah ya sa na ɗan sassamu wasu daga cikin littattafansa kuma na amfana, ina kuma amfana, kuma muna tare da 'ya'yansa a nan. Akwai su Alif Tofa, ɗan ƙaninsa kenan wanda Allah ya rasuwa bara. Akwai shi Musaddiq ɗin kansa, kusan duk muna tare da su a nan. Shi Alhaji Bashir Tofa shi ma ɗaya daga cikin mizarsa, bayan wannan rubuce-rubucen da yi, kowa ya san dattijo ne a ƙasar gaba ɗaya. Sannan abu na biyu, mu ɗaliban ilimi muna amfana da rubuce-rubucensa. Sannan abu na uku, mutum ne wanda yake son ci gaban al'umma. Dan Malam Idris yana nan mai yankan farce, wasu sun san shi da yawa a cikin. Wata ran yana min yankan farce yake ce min, yana tambayarsa, kai yanzu yana yi wa Alhaji Bashir to bayan yankan farce, sai ya tambaye shi, yanzu a wannan yankan farcen naka mutum nawa ka yayi? Tambayar da ya mai kenan. Saboda kawai matsalar sai da ya man bayani sannan ya gamsu. Saboda shi tunaninsa kar ka zama wato kawai kai kadai kake amfana kanka, ko me ka zama. Ina yawan faɗa wannan kalmar, in ba a amfanuwa da kai, zero ne kai behind the decimal point, ba ka da amfani cikin al'umma. Ko me kai, mai kuɗi ne kai, malami ne kai, karatu kai, ko na wani ɓangare, to ya kamata a amfani da kai. Lokacin da kamar shi Dr. Aidi Ahmad, akwai abokinmu wanda muna nan, yana cikin limaman Umar bin Khattab. Ran da ya fara ganin sa, Allah rahma ne, gwani ne. Da.
Da aka kai shi suka gaisa, sai ce yaya aka yi, na ka tsaya? Sai ce diploma na yi. Sai ce sai ka dora. Bai fa san shi ba ne ka fara ganin sa, kawai an ce ma Allah ramma ne. Ya ce ka zo ka samu. Ya zo sai ba shi kuɗi, ya biya ba kuɗi, ya je dora. Wallahi ba dan rasuwarsa ba, sai da ya yi digiri ɗinsa, bai jima bara wancan ya gama digiri ɗinsa, ya ce gaba ɗaya sile 5 bai taɓa biya ba, shi yake biya ba gaba ɗaya komai. To saboda haka wannan shine mazaya daga cikin mazaya nasu, daga cikin wato fifikon da Allah madaukakin sarki ya musu. To ba mu gama warkewa ba, sai kuma Allah ya mana jarabawa ta kakanmu. Dan ni ina cewa kaka, Allah ya taimake ni na yi ruwaya ta karatuttukan da ta'ama, amma duk wanda duk ran da na fito na ce muku ba da ni ya fara karatu, kowa ya san ƙarya nake. Domin a shekaru na ka cire shekara 30 a ciki nawa ya rage? Misali a daidai lokacin ina ganin sa dai a TV ya yi muna kunnawa, yana ta ƙala da sanansa, yana Bukhari, yana Muslim, yana Bukharinsa ba lokacin 92 muna ganin wannan 92, 93 NTA suna sa shi kullum da dare. Zan ga yayan mu, babban yayan mu ya zo ya kunna, kawai mu dai kana da sanan muke ji, kawai za mu je na ta faɗarta. Saboda haka wato yayyanmu da manyan yayyanmu da iyayenmu su suka ji karatun da ta'amar, suka fara jin karatun sa kai daga 92 har zuwa abin da ya gangaro, har Allah ya sa muka fara wayo. Lokacin da aka ɗora mu a turba muka fara gane cewa lallai akwai malamin da za a amfana da shi da yawa. Tun na bin da ta'amar a rediyo an sako in buɗe littafi, sai da na je majalis ɗansa na yi ruwaya, duk da cewa babban malami na, kamar yadda nake faɗa, cikin malamai na shine wato malamin da ya yi wa supervisor na ƙarshe, Professor Ahmad Murtala. Domin yana faɗa ya ce 97 shine super, shi dai a saninsa shine na ƙarshe wanda Dr. Ahmad ya duba a matsayin supervisor. Sannan a cikin ɗalibansa kusan ka iya cewa ba wanda yake ji da shi saboda Professor Ahmad Murtala. To ni ɗalibin professor ne, ina alfahari da wannan. Na yi ruwaya a gurin kakan, na yi ruwaya a gurin ɗan. Saboda haka mu Dr. Ahmad kakanmu ne, in ma ya ga dama zai iya kiran mu mu tattaɓa kunnensa ne. Babban abin da nake amfana kullum daga wajen Dr. Ahmad shine irin yadda Allah ya baiwa na littafi. Na farko tsoron Allah, sannan abu na biyu mutum ne mai gaskiya, abu na uku bai da kuɗi ko na sisin kwabo, abun ka bai dame shi ba. Shi sa ga bai taɓa shiga gwamnati ba, kuma babu wani wanda baya jin. Ai kun ga lokacin da aka so a yi deportation ɗinsa, ai kuna kallo abubuwan da ya faru, ko ba baka ji ba a lokacin kai tsaye, yanzu abubuwan suna nan a YouTube, ka saurara ka ji abubuwan da ya faɗa. Cewa da aka je aka kawo so ne ya sai a mace gaba ɗaya, kowa aka je aka ce kala ta sana sai ya ji to ai malamin su ne, shi ma yana ji. Ba abin da ya bawa wato da ta'amul wannan baiwar irin tsayawa da yi Allah kawai ya kalla. Ya saki duniya sai kuma duniya take son sa. Shi yasa za ku ji ɗaya daga cikin abubuwan da Daura ya faɗa. Kun san cewa da ta'amul baya zuwa gurin kowanne mai kuɗi, amma duk kuɗinka in yi ma magana ya ce a taimakawa da za ka yi, saboda sun san bai da kuɗi. To ɗaya daga cikin ɗabi'unsa da nake ta so Allah ya jarrabe ni da ita kenan, wannan ɗabi'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka contentment, abunka kawai shine naka, ba ruwanka da na kowa. A harkar karantarwa an ka samu wannan, to za ka yi kima, za ka samu daraja. To da ta'amul ya samu wannan cikakkiya. Ɗaya daga cikin wanda suka janyo aka fara karatun bayan mutuwar Malam Abubakar Gumi, aka fara karatun biyu ke don asali karatun Bukari da aka fara ai kwana 5 6 ake yi a gidansa. Alai Kabiru Kulu, wannan makocin namu, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya shi ma. Allah madaukakin sarki ya wato ya ƙare shi da lafiya, ya ja kwanansa, da shi da wani Alai Nasir Koki, su suka je suka samu da ta'ama, suka ce ya kamata karatun na a yi shi publicly. Wayannan mutum biyu, wannan ina ba ku ruwaya ne daga bakin Professor Ahmad Murtala, cewa su suka yi wannan bayanin, suka je suka same shi daga baya ya gamsu.
Ya fito ya fara wannan kutubu tis'a din: Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Ibn Majah, sai me? Nasa'i. Na faɗi Nasa'i, sai Nasa'i kai shine na shida. Sannan kaga da ya gama da kutubu sitta, sannan sai ya zo ya ƙara, domin aka ce tis'a to sai ka ƙara da Sunan Darimi da Muwaɗɗa da Musnad Ahmad. To a cikin ba wayannan taran guda ɗaya ne kawai bai ba, kuma wayannan su duk wani malami da kaji a garin nan su suka mai da shi malami, domin duk tadawulin da za ka yi a nan haula halu dandi, a nan muke kewaye. Duk wani malami da ka gani, duk malaman garin nan a wannan littattafan ake kewayawa. Kuma da Allah ya ara man rayuwa, yanzu yana cikin Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi, da ya gama wannan sai ya karanta Musnad Imam Ahmad. Wannan ba ni'ima ba ce? To abin da yake ƙara tayar da hankali har yanzu da nake ganin ciwon nan da wahala ya warke da wuri shine kasancewar dattijan da yake fyaɗe kowa, domin duk wani malami da kake ji a garin nan, duk yadda yake tumbatsa da ta'amul yana kwankwasa kansa, na rantse ba da Allah. Domin wani lokacin ba karatu ba ne kawai, za ka ga karatun ya tumbatsa sai mutum ya zanto sai ya baza mutane, amma da ta'amul shi zai kwankwashe ka, shi zai kwankwashe kanka ya gaya ma kar ka bi guri kaza kaza za ka bi. To saboda haka ba za mu gushe ba. Ashe wata kalma da na faɗa, kowa ya san za a mutu. Ashe duk tsufan mutum idan ana amfanuwa da shi ba a gajiya da shi. A ga shi ba misali muna gani shekara 82 bawan Allah nan shi ma da za a ce a maimaita ma wata shekarunsa zai ce a'a, amma ga shi ba a koshi ba. Kai ka ce ɗan shekara 35, 40 da ya mutu. Shi sa wani mawaƙi yake cewa man raziyatu faqdi mali wa shatin wala ba'iri, walakin raziyata faqdu man bi mautihi faqdu kathir. Yace musiba ba shi ne wai rasa dukiya ba ko mutuwar akuyarka ko raƙumi. Yace musiba shi ne faqdu man idza mata ya mutu, wato ya mutu bi mautihi faqdu khalqun kathir, wanda idan mutuwarsa, wato dalilin mutuwarsa zai zanto al'umma da yawa za ta mutu. Wannan shine mutuwa, ba wai wanda in dukiyarsa ta lalace ko kuma akuyarsa ko karɓa, ya ce ba shine musiba ba. Musiba shine wanda yake ana amfanuwa da shi ya tafi. Yanzu ba kujerar da ta'amar wallahi ba za a cike ta ba. Domin Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa inna Allaha ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'a walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah baya ɗauke ilimi gaba ɗaya, ɗaukewa ta duka, yana ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai. Yanzu wannan kujerar da ya bari ba mai iya zama a kanta, babu, domin ko kana da karatun ba ka da shekaru da gogayya irin tasa, babu. Shi sa wani abu da yake tayar mun da hankali, kalmar da Bin Usman yake faɗa, ya ce da ya je gan shi a kwance a ICU, ya ce ilimi a kwance. Wannan kalmar ta ɗaga mun hankali, ilimi a kwance. To shi sa al'umma mu fahimta da kyau, wallahi duk wanda yake so duniya ta riƙa tana shi to ya shuka alkhairi. Na gaya wasu matasa lokacin da Alhaji Bashir Tofa ya mutu, na tara wasu kamar mutum biyar, saboda abin na damu na daidai gaba da ta Ahmad ya rasu. Na ce musu yanzu Alhaji Bashir Tofa ya rasu, kowa ya san irin gudunmuwarsa. Na ce ina namu Bashir Tofan masu tasowa suna ina? To ina su Dakta Ahmad ɗin yanzu matasa da muke da su, sai Alhaji Bashir Tofan suna ina? Babu. In ka kalli daurin matasanmu, duk da cewa na yi motivating wasu daga cikinsu cewa su motsa, mu mu karanta su kuma su yi wa addini aiki. Yadda Dakta wato da Ahmad zai iya kiran wani a cikin manyan garin nan ya ce gari kaza ba masallaci, ku ka je ka gina, ko wallahi zai gina. To muna fata Allah ya albarkace mu da matasa irin waɗannan, ya albarkace mu da mawadata irin waɗannan, waɗanda za su gamsu cewa su za su yi wa addini aiki da dukiyarsu.
Ku kuma wanda Allah ya baiwa yau baiwa karantarwa, ku karantar. To dawa tana tafiya haka. Irin waɗannan annabi ya ɗauka su Abdurrahman bin Auf, su Usman bin Affan, su suka tallafa wa da'awar annabi ta kai inda ta kai. Kana ji Daurawa wata kalma da ya faɗa, ya ce na je gidan da Ahmad ba ni da babur, da babur Vespa, mun san Vespa sa da yake yawo da shi lokacin ana ta gwagwarmayar shari'a nan. Ya ce ya je gidansa, yana zuwa ya nannaɗe kafar wando, garin buga babur ya kurje kafa. Ka san Vespa malam, gwara kai mata huɗu da ka samu tsohon Vespa. Saboda haka ya zo, yana zuwa ya gaishe, ya ce ya haka? Ya ce ai babur ne, babur ɗin. Sai ya ce ai yanzu babur kake hawa? Ya ce sai ɗan waya ya kira Alhaji Yusuf Fante, ya ce ina so ka ba da kuɗi za mu siyo Daurawa mota. Abin da ya ce mai kenan. Ya ce ba mala an gama. Sai kuma kiran wani mutum uku huɗu ya kira, ya ce ana kawai. Sai ya kira wani Alhaji waye, na manta sunan wanda ya faɗa, ya ce ku zo a je a siyo Daurawa mota. Aka je aka siyo mata style, mun san wannan style ɗin dan mun je gidan Daurawa karatu a wannan shekarar, cewa yana da wata style, Toyota Starlet. Ashe wannan motar ya ce su Fantiye ne da ta'amar da ya sa aka siyo. Ya ce ran da aka siyo mota, ya ce zo ka karɓa. Da ya zo ya ɗebo wannan, kun san yana sa riguna asaken guda biyar, ya ce kuma ka riƙa sa wannan. Ya ce sannan kuma kullum ka riƙa sa rawani. Ya ce shi ne dalilin da ya sa in dai zai je gurinsa to sai ya sa rawani. Ɗaya daga cikin tarbiyyar da ya riƙa koya malaman mu kenan. Magana sai ya koya ba Allah. Da Profesa Ahmad Murtala ya ce huɗu ba za mu rubuta, in ka fito za ka tafi, sai ya ce akan me za ka yi? In ka faɗa sai ya ce ai mun yi wannan, ba ita za ka yi ba, kaza za ka yi. To ba za mu kushe ba gaskiya, muna jin ciwon wannan abin da ‘'ya'yansa kawai za su iya gaya mana cewa shi ya haife su, amma wallahi ciwon da muke ji, wataƙila da mu da su ba a san suwaye zai daɗe yana, duk da mun san cewa mahaifi mahaifi ne, amma ciwon da muke ji ba zai gushe ba har mu koma zuwa ga Allah. Dangane da kakanmu Dr. Ahmad, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe masa. Sauran magabatan Musa Alhaji Bashir Toba da Alhaji Aidi Ahmad, Aidi Ahmad su ma muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, Allah ya yafe musu. Sannan muna faɗar kalma a ƙarshe, ‘'ya'yansu su sani cewa sun ɗauko musu wata irin riga da in ba su dage ba za su iya sata ba, domin reputation da ake nema a duniya sun gama samun musu gaba ɗaya. ‘Ya'yan Aidi Ahmad, ‘ya'yan Alhaji Bashir Toba, ‘ya'yan Dr. Ahmad, duk wani suna da ake samar wa ɗa sun samar musu, su ya rage ina su yanzu. Duk sunan da ake samar wa ɗa wallahi sun gama samar musu shi, ya rage ina su zo su sa wannan riga su kiyaye mutuncinta, domin an ban musu riga mai wahalar sawa. Wannan shine abin da nake nanatawa, ina faɗa kuma duk ɗa daga cikin ƴaƴan waɗannan na haɗu zan nanata maka kalmar nan, cewa ka sani cewa an ban muku rigar da tana da wahalar sawa, domin duk wani irin suna da za a samu wa ɗa a duniya, wayannan bayan Allah sun nemo musu shi, domin su sun yi nasu kuma an gani. Domin ko motsa kai za a ce ɗan wane ne, to sai ku yi da gaske. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon ɗauka. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kawo kansu. Wayannan malamai kuma namu, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da gafara. Malamanmu da suka rage, Allah ya ja kwanansu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, iyayenmu mazan jiya da suka rage mana, Allah maɗaukakin sarki ka ƙara musu lafiya. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon amfanuwa da shekarun da suke da shi, ilimin da Allah ya ba su na daɗewa da suka yi a duniya, Allah maɗaukakin sarki ka amfana da mu. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, wannan wato jarraba da kai mana, Allah ka ba mu ikon cinta. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu, ka agaza mana dangane da abubuwan da muka ɗauko wa kawo kanmu. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.